Assalamu alaikum, sannan ku da jimirin bibiyar shirye-shiryen tashar Albishir Media Services. Muna farin cikin sanar da ku shirin Amana Sai Dan Amana mai kawo maku salon jagorancin gwamnatin da take gudana buɗe kan faifai zai ci gaba da zuwa maku duk ƙarshen sati kamar yadda yake zuwa maku a baya. A wannan karan za ku ji cewa adalin jagora da ya himmanta cikin hidimar al'ummar jihar Katsina ya zaƙulo mata 114 daga kowace ƙaramar hukuma cikin ƙananan hukumomi 34 na jihar Katsina domin ba su horon sana'o'i tare da ba su jari domin dogaro da kawunansu.
Zaɓo mata 114 a ƙananan hukumomi 34, wanda ya ba mu wajen mata 3,867 wa'anda za su amfana da ₦100,000 kowannensu domin gudanar da sana'o'insu.
Shirin ya gudana ne a ƙarƙashin ma'aikatar aikin gona ranar 18 ga watan Maris a ɗakin taro na Kabir Maska da ke Katsina Local Government Service Commission. Gwamnan ya fitar da fursunoni kimanin mutum 222 da ke zaune a gidan gyaran hali domin shakar iskan 'yanci domin albarkacin watan Ramadana da murnar sallah. Malam Dikko Ɗan Amana yana ƙoƙarin amintar da al'ummar jihar Katsina ta hanyar cika alƙawuran da ya ɗauka domin cire zargin da ake yi wa 'yan siyasa na rashin cika alƙawari, kamar yadda ya faɗi lokacin taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC da ya gudana a gidan gwamnatin jihar Katsina. Naku har kullum Aliyu AS Mani daga kamfanin Albishir Media Services ke maku fatan alkhairi. Allah ya haɗa mu a wani mako mai zuwa cikin nasara da alkhairi.